Nan ma dai al'umma sun bayyana damuwarsu game da matakin da hukumomin Hisba da Sema suka ɗauka na ƙin karɓar wata matashiya, Aisha Sani Muhammad, mai shekaru 23 da aka tsinta a jihar Kano bayan shafe kwanaki 3 da ta yi ɓatan dabo. Aisha da ke zaune a unguwar Hotoro Ladanai da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano na fama da lalurar ƙwaƙwalwa, kuma ta bar gida ne tun a ranar Lahadi, inda wasu suka tsince ta a unguwar Hotoro 'Yan Dodo tare da miƙa ta ga hukumomin guda biyu, amma kuma daga bisani suka iya karɓar ta. Saratu Abdulkarim Digingiyu na da cigaban wannan rahoton.
A cewar mutanen da suka tsinci Aisha, abinda hukumomin na Hisba da Sema suka nuna na ƙin karɓar matashiyar a daidai lokacin da ɓata gari suka yi yawa, gazawa ce matuƙa, kuma hakan ka iya jefa rayuwarta cikin haɗari. Da take miƙa matashiyar ga iyayenta, ɗaya daga cikin waɗanda suka tsince ta, Hajiya Aishatu Muhammad, ta yi tir da al'amarin.
Hizba a Kano State, Hizba. Ai ko ba aikinsu bane, mu mata ne za su ce to shikenan ku ba mu yi, amma sai sha suka yi. To idan muka karɓa, ya za mu yi da ita? Ina za mu ajiye? Duk tafiya za mu yi, za ta iya za kuma in ta akwai inda da muka je muka ce to shikenan. Na kira wanda aka bani lambar shi, ina wajen tafsir, bai ɗauka ba. Daga baya ya ɗauka, muka yi magana, ya ce ranki daɗe, ina wajen tafsir. Mun ce to shikenan. Sai muka ce to shikenan. Sai ɗaya daga cikin 'yan Hizba sai ce wannan abin da za a yi kawai ku tafi hedikwata. Muna zuwa hedikwata, a nan abin ya lalace. Kuma na gaya musu a gabansu 'yan Hizba, na ce babu aikin Allah a wurin ku, wannan abun ba aikin Allah kuka yi ba, na faɗa.
Wani ɗan aikin sa kai da matashiyar ta kwana a wurinsa, Muhammad Sani, ya bayyana irin faɗi tashin da suka yi domin hukumomin su karɓi matashiyar.
Mu ma dai mun ga wannan aikin ya shafe mu ne, kamar yadda muka je wurin 'yan uwanmu abokan aikin waɗanda ya shafa. Tunda yawanci masu unguwanni su muke wa aiki, kuma muke wa kayukan mu aiki da shauransu. To da mu da Hizba ina gani duk muna ƙarƙashin hukuma ɗaya, tunda duk muna ƙarƙashin Non-Public Security Administration na ƙasa. To Hizba su suke under Islamic legal system, wanda ya kamata a ce su suka ɗauki wannan responsibility fiye da mu vigilante ma da muke cikin gari. To amma sai muka ga abin saɓanin ba haka ba ne, wanda mu muna tunanin da aikin mu ɗaya ne a tattare da mu da su ɗin. Sai da muka je kuma sai suka nuna mana mu totally ma ban ma san me muke yi ba, su suka san me suke yi. Dan akwai wanda yake mana magana cewa in har mun san aikin mu, sa gaya mana cewa mutumin da baya magana yana cikin irin wannan halin ba sa ɗauka, saboda sakamakon inda suke ɗauka sa kai wai Sarera. To mu ba mu san ma ina ne Sareran ba, sai da muka je muka ga ashe Sema ne. Wai suna challenging nasu, me yasa za su ke kawo musu mutane irin wa'annan.
A nata ɓangaren, mahaifiyar matashiyar, Haulatu Muhammad, ta bayyana jin daɗinta bisa bayyanar 'yarta da kuma irin amincin da ta samu.
Ko da yaushe a rufe take a cikin gida, ba ma barin ta tana fita. Ba asibitocin da bamu kai ta ba don neman lafiyarta. Daga ƙarshe asibitin Dawanau mun samu babban likita ya ce mana mu je mu yi haƙuri mu riƙe ta, ba za ta warke ba. Mu je mu kula da ita kamar jaririn da za mu haifa yau. A haka muke tare da ita, muna kula da ita ko da yaushe. To tana son ta fita waje. In ta fita kuma yara suna tsokanar ta, to ba ma barin ta tana fita. Sakamakon inda aka haife ta wajen shekarar ta 18 a can mun bar unguwar muka dawo sabuwar unguwa, nan kuma ba a san ta ba. In ta fita ba lalle ne ta iya dawowa gida ba. Abin da zan ce musu sai dai Allah ya biya su da abin da suka yi. Na gode, Allah saka da alkhairi. Ubangiji Allah ya ba su abin da suke nema duniya da lahira. Allah ya shirya musu zuri'arsu. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, abin da zan ce kawai kenan.
Ƙarshen rahoton kenan, Saratu Abdulkarim Giginyu a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.